بشراكم بشراكم يا أهل الذكر، بشراكم بشراكم شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم يا أهل الذكر. اللهم اقبلنا ربنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Asabar 23 ga watan Ramadan, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 16 ga watan 5 shekara ta 2020. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa a wannan makaranta ta Ramadan wacce take gudana duk shekara. ‘Yan uwa, in ba ku manta ba, muna cikin Suratul Araf. A jiya mun tsaya kan aya ta 143. A yau za mu ɗora kan aya ta 144. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها، سأريكم دار الفاسقين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, ƙala ya Musa, Allah ya kira Musa da girmamawa, ya Musa, inni istafaituka ala nasi bi risalati, lallai ni na zaɓe ka akan mutanen zamaninka, bi risalati, da matsayi na manzanci da risala ta, saƙona kenan, wa bi kalami, kuma da zance na da nai da kai kai tsaye, fa khudh ma ataituka, ka riƙi abin da aka baka nan na wahayi na Taura, wa kun mina shakirin, ka kasance daga cikin masu godiya. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay, Allah ya ce muka rubuta masa a cikin allunan nan na Attaura min kulli shay'in, daga dukkan abubuwa na wa'azi da aƙida da ibada da mu'amala da zamantakewa. Wato mau'izatan, abin da ke ƙunshi a cikinta shine wa'azi, wa tafsilan, da kuma rarrabewa, li kulli shay'in, da dukkan hukunce-hukunce. Wa khudha bi quwwa, ka riƙe ta ko ka karɓe ta da ƙarfi, umarnin da ke cikinta ka karɓe shi, ka riƙe shi da ƙarfi.
Wa'mur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, maka umarci mutanenka su ma su riƙo bi ahsaniha, da abin da yake mafi kyau a cikinta. Wa sa'urikum daral fasiqin, da sannu zan nuna maku gidaddajin wato fasikai wanda suke ƙarshensu ya ƙare babu daɗi, to da sannu za mu nuna maku su. A nan za mu ga cewa Allah Maɗaukaki na magana da Musa alaihi salam, kuma yana gaya masa baiwar da ya yi masa, cewa ya zaɓe shi a bisa sauran mutanen zamaninsa, ya fifita shi a kansu da manzanci sannan da zancensa. In muka duba za mu ga cewa fifitawa a zamaninsa kenan, domin manzo sallallahu alaihi wasallam shi ne yake cewa ana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam sayyidu walad Adam min al-awwalin wal akhirin, ni ne shugaba na 'ya'yan Adam ga baki ɗayansu, na farkonsu da na ƙarshe. Kaga kenan manzo yana sama da Annabi Musa wajen zaɓa da fifitawa da komai. Amma shi a nan ana nufin a zamaninsa shi Allah ya fifita shi da ya ce in istafaituka alan nasi, na fifita ka akan sauran mutane na zamaninka kenan, kai ne sama da suna baka mai birisalati, manzanci na da saƙona zuwa gare su, wa bi kalami, da zance na. Allah ya fifita Annabi Musa cikin sauran manzanni, ya yi magana da shi kai tsaye, shi yasa ake ce mashi Kalimullah, Musa Kalimullah. Sai Allah ya ce fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin, ka riƙi abin da aka baka nan kuma ka kasance daga cikin masu godiya. An bashi ta wannan littafi ta Attaura wacce take kunshe da hukunce-hukunce, kamar yadda ya zo a wata ayar cikin Suratul Qasasi, Allah ya ce wa laqad atayna Musa kitaba min ba'di ma ahlakana al-quruna al-ula basaira lin-nas. Haƙiƙa mun baiwa Musa littafi min ba'di ma ahlakana al-quruna, bayan mun halaka karnonin da suka wuce, Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Lutu da sauransu, duk an halaka su, shi kuma sai zo daga baya aka bashi littafi. Allah ya ce basaira linnas, dan ya zama abin izina ga mutane su riƙe shi su yi aiki da shi na wannan zamaninsa kenan. Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Muka rubuta masa a cikin alluna na Attaura. Malaman tafsiri sun ta ƙoƙarin su bayanin irin allunan, ko na ƙarfe ne, ko na zinari ne, ko na waye ne. Malamai suka ce duka wannan Isra'iliya ne. Allah bai gaya mana kalar su ba, da me aka yi su, na icce ne, na gwal ne, babu abin da aka gaya mana dai. Wato wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay, muka rubuta masa abin da muka rubuta masa na saƙo cikin alluna na ita Attaura kenan, min kulli shay'in, kowane abu da za a amfana da shi to an rubuta a ciki, mau'izatan wa tafsilan li kulli shay'in, da an fayyace. Allah ya ce fa khudha bi quwwa wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha. Inda aka ce su riko da ahsaniha, littafin an sauka a cikin shi akwai al'amru, akwai annahayu. Al'amru din akwai wajibat, akwai mustahabbat, to su ne za a yi riko da su a aikata su. Abinda suke kuma nawahi ne, ku bari kar ku yi, kaga nan su kuma nisanta su za a yi. To shine ku riƙe mafi kyawun abin da ke cikinta na wajibi da mustahabbi wanda ake so ku yi, sannan kuma wani abubuwa na hani ku basu kenan. Allah ya ce sa'urikum daral fasiqin, da sannu za mu nuna maku gidaddajin fasikai ya ƙarshen su ya kasance, wato wanda suka yi fasikanci kenan, su ne ainihin Asham. An sami irin waɗannan kufaifai na wato wanda suke ga can, kuma Fir'auna da aka baro shi ma an halaka shi a ruwa, to duk dai za a nuna masu. Na'am. Ya Allah ya ce
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها
Na'am.
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce a sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Da sannu zan sarrafar da, wato zan sarrafar da su masu girman kai a ban ƙasa ba da haƙƙi ba, zan sarrafar da su ga barin ayoyina, wato zan hana su fahimtar ayoyina da hujjojina, zan haramta masu fahimtar su. Suwa kenan? Masu girman kai a ban ƙasa. Idan mutum aka yi mai wa'azi ya girman kai ya ƙi ji, aka yi masa ya ƙi ji, to daga baya ga gaskiyar ma ba zai fahimce ta ba, Ƙur'ani ba zai gane shi ba. Duk abin da za a yi, Allah ya riga ya sarrafar da zuciyarsa. To shine ana Allah ke faɗa mana sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi. Da sannu zan hana wato waɗannan da suke girman kai a ban ƙasa ba tare da wani abu na dalili na gaskiya ba, zan sarrafar da su ga barin ayoyina, ba za su gane su ba. Za a yi ta wa'azi ba za su ji ba. Allah ya ce wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, da za su ga kowace irin aya ta wa'azi ko ta mu'jiza da za a saukan masu, la yu'minu biha, ba za su imani da ita ba. Wa in yarau sabilar rushdi la yattakhidhuhu sabila, hakanan da za su ga hanyar shiriya ba za su ɗauke ta hanya ta shiriya su bi ta ba. Wa in yarau sabilal ghayyi yattakhidhuhu sabila, in kuma suka ga hanyar ɓata to ita za su ɗauka su bi, su ɗauka ita ce hanyar tafarki na ƙwarai. Zalika bi annahum kazzabu bi ayatina. Me yasa wannan abu zai same su? Saboda sun ƙaryata ayoyinmu, wa kanu anha ghafilin, sun kasance game da su gafalallu ne. In muka duba a nan, wannan haka take faruwa. Za ka ga wanda suke halaka ta riga ta tabbata a kansu, wa'azi ma gaba ɗaya sun kangare ba sa ji. Duk abin da za a faɗi zuciya ta mutu ta lalace. To ga yadda Allah ya faɗa mana, wa in yarau kulla ayati la yu'minu biha, kowace irin aya za a saukan masu. Ka dubi mutanen annabi, a wannan Annabi Shu'aibu ko ba naƙa suka ce ba ta fito, taguwa ta fito, za su yi imani da ta fito din sun imanin suka kangare. To haka nan kowace irin aya aka kawo masu ba za su imani da ita ba. Allah ya ce wa in yarau sabilar rushidi la yattakhidhuhu sabila, haka nan inda ma za su ga hanyar shirya ba za su ɗauke ta su bi ta a matsayin hanyar shirya ba. Shi za ka yi ta ganin wasu ana wa'azi da hanyar shirya su ba su a wurin, hanyar ɓata kuma nan suke. Allah ya ce wa in yarau sabilal ghayyi yattakhidhuhu sabila, in kuma suka ga hanya ta ɓata ta ɓarna to ita za su riƙa, ita ce hanyar bi, ita ce daidai. Allah ya ce zalika bi annahum kazzabu bi ayatina, ya ce waɗannan dalilin haka saboda sun ƙaryata ayoyinmu, wa kanu anha ghafilin, sun kasance game da waɗannan ayoyin su gafalallu ne. Wallazina kazzabu bi ayatina, Allah ya ce waɗannan da suka ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirati, kuma suka ƙaryata haɗuwa da ranar lahira, habitat a'maluhum, ayyukansu sun ɓaci sun lalace. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, shin da wani abu da za a sakanka masu in ba abin da suka aikata ba? Ai ba abin da za a sakanka masu sai irin aikin da suka yi. Shine a can cikin suratul An'am muka karanta aya irin wannan kan Qurayshawa. Allah ya ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra, wato muka yi ta jujjuya zukatansu da ganinsu kamar yadda ba su yi imani farkon karan farko ba da manzo ya kira su, to daga baya ma da aka kira su haka aka yi ta fama da su.
A wata ayar Allah ya ce falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Yayin da suka bauɗe suka fanɗare, shikenan sai muka daɗa bauɗar da zukatansu. To shiriya shi yasa idan ka ganta ka fahimce ta, to bita, sai Allah ya haskaka zuciyarka, sai ka sake ganin wata shiriyar ka bi. In ka bi, sai a sake haska maka, sai ka ga ka bi. Haka shiriya take. Bata ko duk sadda aka gaya maka gaskiya ka gane ka ƙibinta ka kangare, aka sake nuna maka ka gane ka ƙibi, to Allah sai ya rufe akan zuciya. Ko an kawo gaskiyar gata ba za ka iya bi ba, saboda me? Allah zai rufe ne akan zuciya. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Yayin da suka bauɗe suka fanɗare, sai Allah ya daɗa karkatar da zukatansu. Shi yasa magabata suke cewa, wato ainihin dangane da girman kai, aka ce masu girman kai za a yi zama an ba za a ba su daman fahimtar ayoyi ba, ba za a ba su damar fahimtar ƙur'ani ba. Shi yasa malamai suka ce cikin magabata, la yanalul ilma wato hayyun wala mustakbirun. Mai jin kunya baya samun ilimi, haka nan mai girman kai wanda yake gashi ya fi ƙarfin ya tambaya, ana karatu ya fi ƙarfin ya je wurin ya zauna, ai duk yara ne a wurin, shi duk kaza kaza, shi mai kuɗi ne ba zai iya zama ba. To irin wannan baya samun ilimi saboda girman kai ya riga ya shige shi. Haka nan mallam yasbir ala dhilli ta'allumi sa'atan baqiya fi dhillil jahli abada. Wanda duk bai yi haƙuri wajen ƙasƙancin neman ilimi ba na sa'a ɗaya, to za shi kuwa ya tabbata cikin jahilci, cikin ƙasƙancin jahilci har abada. Yanzu duk me ke damun al'umma jahilci ne. Ba san addini ba, ba san shari'a ba, ba san ƙur'ani ba, ba san me manzo ya zo da shi ba. Shi yasa sai bin soye-soyen zukata. Wannan shine Allah ke gaya mana. Cikin magabata suka ce wannan aya ba ta mana magana kan Bani Isra'ila ba ne kadai, aya ce shamila amma har yau har gobe, duk wanda suke bauɗe ma ayoyin Allah, to Allah da suke girman kai ba su saurare ga gaskiya su ƙita ba da haƙƙi ba da dalili ba, to Allah zai sarrafa da zukatansu, ba za su ga gaskiya ba kuma ba za su bi ta ba. Haka za su yi ta yi har sai sun ga azaba gobe kiyama kenan, ko mutuwa ta zo, mala'ikan ɗaukar rai ya zo. Shine Allah ke gaya mana innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'adhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim, cikin suratu Yunus kenan. Waɗannan da kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu ita ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Ire-iren su la yu'minuna, ba sa imani komai aka gaya masu. Shine Allah ya ce walau ja'adhum kullu ayatin, ko da kowace irin aya ta zo masu da hujja da mu'jiza da dalilai, ba za su yi imani ba hatta ya rawul azab alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Mala'ika mutuwa zo zai fitar da rai, sannan kuma an tuba karɓi tuban ba zai karɓu ba, Allah ba zai karɓa ba. Ko kuma sai an zo ranar tashin kiyama an ga ga wuta nan ƙarara, wa burzatil jahimu liman yara. To duk wannan imani kuma baya amfani. Allah ka tsare mu. Mai Allah ya ce?
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا. اتخذوه وكانوا ظالمين.
Na'am.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min hulliyihim ijlan jasadan lahu khuwar. Wato mutanen Annabi Musa suka riƙi bayan shi, mana bayan ya tafi miƙati kenan. Suka riƙi ijilan jasadan lahu khuwar, wani ɗan maraƙi wanda aka ƙera da siffar jiki na ɗan maraƙi, Lahu khuwarun, wanda yana da ruri da ƙara ko kuka irin na ɗan maraƙi. Min hulliyihim, wanda suka ƙera shi daga kayan adonsu. Alam yarau annahu la yukallimuhum? Allah ya ce shin ba sa gani ne shi wannan ɗan maraƙi da suka riƙa abin bauta, ba sa gani ne baya masu magana? Wala ya hadihim sabila, kuma baya shiryar da su zuwa hanya ta farki na daidai. Ittakhadhuhu wa kanu zalimin. Haka nan dai suka riƙe shi, alhali sun kasance suna masu zaluntar kansu. Domin riƙar wani abin bauta ba Allah ba shine tsintsar wato zaluntar kai, domin shirka ne. Allah ya ce walamma suqita fi aidihim, yayin da wato suka yi nadama kenan a bisa aikin da suka aikata na bauta ɗan maraƙi, wa ra'au annahum qad dhallu, suka gane cewa sun faɓata, sun riga sun ɓata. Ƙalu, sai suka ce la illam yarhamna rabbuna, lalle idan Ubangijinmu bai ji kanmu ba, wa yaghfir lana, bai gafarta mana ba, lanakunanna minal khasirin, za mu kasance daga cikin masu hasara. To kamar yadda muka karanta a baya, in ba ku manta ba, Annabi Musa lokacin da ya tafi miƙati na kwana 40, kwana 30, daga baya ka ƙara masa 10 ko? Watamma miƙatuhu 40 laila, ya cika kwanaki dare 40 yana wajen miƙatinsa. To yayin da ya tafi, kun san ya bar ma Haruna ɗan uwansa jama'a sai kula da su. To sai aka sami wani fitinanne Samiri a cikin mutanen nasa. Kun san tun sadda ya tsallako da su daga ruwa, suna zuwa suka ga wani ƙauye da suka biya na Kan'anawa suna bauta ma gumaka, suka ce su ma a sama masu ɗan abin bauta. To shi Samiri tun daga nan ya fahimci suna son ɗan wani abu da za a sa musu na bauta. To lokacin da Annabi Musa ya tafi ya bar ma Haruna su ya kula da su, ya gyara al'amarinsu, kar ya basu su ba daidai ba. To shi Samiriyu sai ya ɓulla a cikin jama'ar lalatacce. To lokacin da za su taho daga Masar su Bani Isra'ila, abinda malamai suka ce sun taho ne, kun san tafiya ta hijira, ba sun taho ne cewa za su gudu ba, da yan za su gudu ai tsare su ba za a basu ba. Sun taho da nufin za su je biki, wadda haka sai suka riƙa aran kayan ado na ƙibɗawa, wata ta aro munduwa, wata ta aro abin wuya, wata ta aro sarƙa, wani abin kunne, wani abin hannu. To duk suka aro kayansu na aro za su biki, ba cewa suka za su gudu ba. Kuma fahimta da kyau. To da suka taho suka tsallako ruwa da wannan kayan ado na ƙibɗawa, kaga ba nasu bane. To shine da suka zo sai suka tambayi Samiri, to ya za a yi da wannan kaya? To Samiri sai ya ce masu, to wannan dai kaya masu su an halaka su, mu kuma yanzu kun riga kun san sun zama ganima a gare su kenan. To su kuma Bani Isra'ila an haramta musu cin ganima, sai dai a ƙone ta. Saboda haka shi kenan ya ce ai sai a tattara a ƙone kawai. To shine duk suka kakkawo nasu. Cikin Suratul Ɗaha an kawo bayanan da ɗan faɗi. Duk kowa ya kawo munduwa, mai munduwa ma duk suka tattare suka tara, shi ma ya kawo nashi aka saka aka aji. To ya za a yi masu? Ƙone su za a yi shi kenan a barbaɗa koya? To daga nan ne Samiru ya ƙone, sai ya ce a'a, ai a ƙone su, a haɗa su, a mulmule su, a aje su wuri guda. Don halin mayan masu yayin ma dai menene, ga su nan dai a cure. To wannan huli ɗin, kayan adon da suka haɗa, shine ya ɗauka a wannan lokaci sai ya ƙera ɗan maraƙi da wannan wato kayan ado nasu. Kuna fahimta? Ya ƙera ɗan maraƙi, ya mai sura irin ta ɗan maraƙi. Malamai sun ce da ya gama, ɗayan biyu, ko dai yana nan ya mashi ƙofa ne ta dubura ta baki, za a sa shi saitin iska na shiga tana fita, yana ƙara irin na ɗan maraƙi. Shi kenan ya ce masu, to ai wannan shine Allahn ku kuma Allahn Musa, wanda Musa ya tafi, wato ya tafi wurinsa, to ai gashi nan shine Allahn, sai ku bauta mai. Shi kenan suka ci gaba da bauta. Wasu suka ce a'a, kila a'a, wato Allah ne bisa ikonsa don ya jarabce su, da ya gama ƙera shi, shikenan aka sa mai rai da komai, ya riƙa motsi.
Yana kuka, Allah zai iya wannan cikin ikon shi. To suka riƙe shi dai abin bauta. To shine a nan wurin za mu ga ake ba mu ƙissar a taƙaice, sauran bayanin ta yana cikin Suratu Ɗaha. To shi Annabi Musa tun yana can a miƙati kafin ya dawo, an ba shi labari inda aka ce ƙala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Cikin Suratu Ɗaha Allah ya ce lalle mu mun fitini mutanenka bayan ka, bayan baro su da kai, wa adallahu Samiriyu, Samiriyu ya halaka su. To shine malamai suka ce idan ka ga abu baya daidai da wato a baka labari da ka gan shi. An ba shi labari, hankalin shi bai tashi ba, amma yayin da ya iso ya zo ya gansu gasu suna bauta ɗan maraƙi, kun ga a lokacin shine wato sai yadda wannan abin da za mu ji labari a nan gaba, kayan allunan Attaura da ya zo da su sai ya watsar da su. To shine a can dai cikin Suratu Ɗaha wani wurin ake ba mu labari: afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a. Shi wannan abin bauta da suka riƙa ɗan maraƙi, shin ba su gani baya mai masu da zance inda za su yi masa magana? To abin da ake bauta ma bai magana, shin ya cancanci a bauta mai? Sannan kuma bai mallaki wani cutarwa ba, ba zai iya masu komai ba in sun ƙi bautar, sannan kuma ba zai ba su wani amfani ba. Ɗan maraƙi ne, ya za a yi ɗan maraƙi ka bauta mai? Baya magana, ba zai maka amfani ba, zai maka komai ba. To Allah yake gaya masu wannan. Shine a nan aka takaita kissar, aka ce wa takhadha qaumu Musa min ba'dihi min hullihim ijlan jasadan lahu khwar. Mutanen Annabi Musa bayan tafiyarsa da yayi suka riƙi ɗan maraƙi wanda yake da sura ta ɗan maraƙi ko mai kuka na ɗan maraƙi, suka riƙe shi abin bauta. A wurin za mu ga ba a ce wato suka riƙe shi ilahan ba, har aka gama wurin ba a ce a matsayin ma ba a bashi ma sunan Allah ba, amma bauta masan suke. Malamai suka ce saboda jingina ma sunan bautar gare shi ma wani ƙara abin nan ne, shi yasa kwata-kwata sai aka ce wa takhadha qaumu Musa min ba'dihi min hullihim ijlan jasadan lahu khwar. Suka riƙi ɗan maraƙi, sun riƙa riƙai a matsayin kawai riƙa ado, a bauta masa suke, amma sai aka ƙi faɗin bautar saboda bai dace ba. Allah ya ce alam yarau annahu la yukallimuhum, wai ba su ganin bai masu magana ne? Wala yahdihim sabila, baya shiryar da su wata hanya ta daidai. Amma duk da haka ittakhadhuhu wa kanu zalimin, suka riƙe shi abin bauta, sun kasance azzalimai. To sai Allah ya ce walamma suqita fi aidihim, yayin da suka yi nadama akan abin da suka aikata, wa ra'aw annahum qad dhallu, suka gane cewa yanzu fa sun riga sun bata, qalu, sai suka ce la illam yarhamna rabbuna, idan Ubangijinmu bai ji kanmu ba, bai rahamshe mu ba, wa yaghfir lana, kuma bai gafarta mana ba, lanakunanna minal khasirin. Me Allah ya ce?
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم؟ وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Allah maɗaukaki ya ce walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadabana asifa, yayin da Musa alaihi salam ya dawo zuwa ga mutanensa, ghadabana, yana mai fushi, asifan, yana mai cike da baƙin ciki. Ƙala, ya ce bi isa ma khalaftumuni min ba'di, tir da abin da kuka mai bayana kuke aikatawa. Na tafi na bakku, Kai Haruna, na bakka da su, na ce ka shiryar da su, ka ɗora su hanya ta daidai, amma yanzu ga abin da na tafi, ga abin da kuka maye bayana kuna yi, tir da wannan abu da kuke. A ajiltum amra rabbikum, shin kun gaggauta al'amarin Ubangijinku ne? Na tafi ganawa da Ubangiji, na yi magana da shi, ya bani Attaura, zan kawo muku, ku zo ku yi sami abin da za ku bauta ma Allah. Kun zaƙu, kun kasa haƙuri. A ajiltum amra rabbikum. Wa alqal alwaha, sai Annabi Musa ya watsar da wannan alluna na Attaura saboda baƙin ciki. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai, ya kama kan dan uwan nan nasa yana ja zuwa gare shi. Qala ibn umma, ya ce ya kai dan uwata. Dan uwa shine wanda kuka hada uwa kenan ko? Shine ya ibn umma, ya kai dan uwata. Eh, shine uwar ai, mahaifiya ba ita ce uwa ba ko? Yace innal qawm, wato abin nan ko? Qala ibn umma, shi Haruna ne alaihi salam yake gaya Musa alaihi salam, ya ce ya dan uwata, wato ya dan uwata, ya dan dan uwana ta wajen uwa kenan. Haka ya faɗi. Amma malamai suka ce shi uwa suka haɗa, ai ɗan uwansa ne shaƙiƙi da suka haɗa uwa da uba. Amma me yasa Haruna da ya tashi sai ya ce wa Musa ya ɗan uwata? Malamai suka ce saboda ya karkata janibin tausayi, saboda ‘yan uwa na ɓangaren uwa sun fi tausayin ɗan uwa fiye da ‘yan uwa na ɓangaren uba. An gane? Ma'ana gwaggon innaka da ku suka haɗa uwa da uwa ɗaya da uba ɗaya da mahaifiyarka, inda reno zai tashi mahaifiyarka ba tawa za a ba reno, to za a ba innaka ne. Kun fahimta da kyau? Saboda tana da tausayi, za ta kula da kai. To shi yasa sai ya jingina wannan, ba wai dan ba wasu ɗaya uba ɗaya ba. To yanzu ne ma yake ji tausansa, ya tausaya masa, shi yasa sai ya kira sa kamar uwa suka haɗa da shi. Kun fahimta da kyau? Ya ce ƙalabu na umma, ya kai ɗan uwata, innal qauma stadafuni, wannan mutanen sun raunana ni, sun fi ƙarfi na, wa kadu an yaktuluna ni, sun kusa ma su kashe ni. Fala tushmil biyal a'ada, kar ka sanya abokan gaba su yi man dariya. A to ya kama kan gashin kan shi na ja. A can ma wata ayar, in ba ku manta ba, cikin suratul Daha cewa ya qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, ya kai dan uwata, kar ka kama kaina da kuma gemuna. Ya kama gashin gemunsa, ya kama gashin kansa yana ja. Ya ce inni khashitu an taqula farakta baina bani Isra'ila walam tarqu qawli. Ya ce ya ina jin tsoro ne kada ka ce na raba tsakanin bani Isra'il, domin na ja wasu shi ya ja, kaga shi kenan, shi ya ja suna bauta ɗan maraƙi, ni kuma ga wanda na ja. To shi yasa nayi da su su bari, ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfi na, su ma da suka bi sun fi ƙarfi na, shi yasa ba yadda na iya, ba ni cikin su, ba da gangan ne ba kenan. Kuna ganewa? To saboda haka sai ya ce wala taj'alni ma'al qaumi zalimin, kada ka sanya ni daga cikin mutanen da suke azzalumai. Ni ban yi shirkan nan ba, ban bauta ma dan maraƙi ba, ban yadda da bautar ba, ban shiga cikin su ba, kar ka saka ni cikin mutanen da suke azzalumai masu bautar dan maraƙi. Ƙala, sai ya ce rabbi ghfirli wa li akhi. Shikenan Annabi Musa ya gane dan uwan nan nasa Haruna bai da laifi, sun fi ƙarfinsa, ta kai ma suna nema su kashe shi. Saboda haka shikenan sai kuma jinin jikinsa ya dawo, wannan damuwa ta fara sauka. Ƙala, sai ce rabbi ghfirli, ya Ubangiji ka gafarta man, wala akhi, da ɗan uwana Haruna kenan, wa dakhilna fi rahmatika, ka shigar da mu cikin rahmarka, wa anta arhamur rahimin, kai ne mai jin kan wato masu jin kai. Saboda haka ka ji kanmu, kai mana gafara kenan. To nan za mu ga, ku duba, shine aka ce abin da aka gaya maka, abin da ka gani ya fi ƙarfin abin da aka baka labari. Kaga tun yana can an mai wahayi, an gaya mai an fitine su da Samiri, ya batar da su, ya halaka su, amma bai damu ba, ya taho da wannan alluna na Attaura yana riƙe da su. Amma da ya zo ya ga ra'ayal aini, ya ga abin da ake, Na bautar wani Allah, hankalinsa ya tashi, ya fusata, ya fushi, baƙin ciki ya ishe shi, bai san sanda ya watsar da wannan alluna na Attaura ba. A nan ne wasu malaman suke cewa kinan ya sakin mai fushi yayin da ya fushin da bai san inda hankalin shi yake ba. Mutum ne da matar shi, sai ya yi fushi, fushin da bai san inda kan shi yake ba, sai ya saki matar shi. To wannan sakin ya yi? Ibn al-Qayyim ya yi bayani a wani littafi nashi, dogon bayani, cewa irin wannan saki, saki bai saku ba. To amma wane ne fushi, fushin da mai shi bai san me yake ba? Wannan ne ai gane irin wannan fushin. Ai dama duk mai saki ba na jin cikin farin ciki yake saki ko? Cikin damuwa yake da baƙin ciki da fushi. To amma wane gejin ne zai kai a ɗauka wannan bai san abin da yake ba, har a ce wannan sakin ko an yi saki na nan? To Ibn Qayyim dai ya yi dogon bayani a littafin shi, wato Ighathatul Lahfan. Sai ka koma ka daɗa duba shi. Abin da muke so dai mu ce akwai fushi da mai fushi zai yi kusan hankalin shi ya gushe. Lokacin da nan ya yadda alluna, hankalin shi ya abin nan tashi, abin da ya gani na bautar wani Allah da ake kuma da nuna baƙin cikinsa ya sa ya watsar. Sai daga baya mai Allah ya ce?
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Allah maɗaukaki ya ce, innal ladhina takhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim. Lallai waɗannan da suka riƙi ɗan maraƙi a matsayin abin bauta, sayanaluhum ghadabun min rabbihim, fushin ubangijinsu zai shafe su, da sannu fushin Ubangiji zai shafe su. Wa dhillatun fil hayati dunya, da ƙasƙanci cikin rayuwarsu ta duniya. Wa kadhalika najzil muftarin, haka nan muke sakan kama masu ƙirƙira. Ƙirƙiri abu haka kawai a riƙe ɗan maraƙi a ce shine Allah a bauta masa. To haka ne za mu sakan kama masu irin wannan har tashin kiyama. A nan za mu ga cewa kaga Bani Isra'ila haka kullum suke gamuwa da irin wannan tsinuwa daga Ubangiji da fushi iri-iri wurare daban-daban. Za su yi laifi, Allah ya fushi da su, wani lokacin ma a ce sai sun yi kaza sana a ɗauke masu. A can Suratul Baqara, in ba ku manta ba, mun karanta Allah ya ce lokacin da suke wani laifi, ko sun yi laifi a lokacin aka ce ba za a yafe masu wannan laifin ba. Eh, shine ibadatul ijli. Wa huwa anna Allah ta'ala lam yaqbal lahum tauba hatta qutila ba'dhum ba'dha. Yayin da suke wannan bautar dan maraki, to sai aka ce ba za a yafe masu sai sashi sun kashe sashi. Ta yaya ka sashi su kashe sashi? Shine aka ce za su ɗau makami, sai a aiko da duhu, shikenan ba su ganin juna ko wata ƙura ko waye, sai su yi ta saran juna kakas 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 kakas, a samu a kashe wani adadi, shikenan kuma sai abin ya yi. To shikenan haka Allah ke so a rasa dai wani adadi daga cikinsu. To ko kuma a'a, wasu sashi ne za a ja daga. Haka dai Allah Maɗaukaki ya ba mu labari inda ya ce fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum wa taba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku, makaginku kenan, faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Kaga a lokacin sababin yadda za su a karɓi tubansu shine sai sun kashe kansu, kuma yadda suka yi. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shine mafi alkhairi a wurin Ubangijinku. Fataba alaikum, sannan zai karɓi tubanku, innahu huwa tawwabur rahim, lallai shi Allah mai karɓan tuba ne ko mai jinƙai ne, mai yan gafara ne. To kaga a wannan kina ma'anan sai Allah ya ce wa kadhalika najzil muftari, haka nan muke sakan kama duk wani mai kirkira. Ibn Kasir ya ce wato li kulli muftari bid'atan, don ma wanda zai kirkiri bid'a har tashin kiyama, kamar yanzu zamanin Annabi wasu na kirkira bid'a. Ya ce fa inna dhillal bid'ati wa mukhalafati risalati muttasilatun min qalbihi ala katifai.
Duk wanda ya ƙirƙiri wata bida'a, to za ka ga wannan bid'ar ta sa ya zama ƙasƙantacce. Sannan da saba ma manzo da ya da saba ma risala ta manzo, to ƙasƙancin za ka ga ya tafi ya sadu har zuciyarsa har zuwa kafaɗinsa. Eh, haka Hasan Basari ya faɗi shi ma irin magana irin wannan. Haka nan wani babban malami, wato ainihin Ayyuba Sakhtiyani, shi ma an Abi Qilabatal Jurami ya ce annahu qara hadhihi al-aya, ya karanta wannan aya, wa kadhalika najzil muftari, haka nan mukan sakan kama muftari na masu ƙirƙira. Sai ya ce faƙala hiya wallahi li kulli muftarin ila yawmil qiyama. Wannan aya wallahi tana aiki, duk wani ɗan ƙirƙira da zaka ƙirƙiro wani abu a cikin addini babu shi ka ce ayi, to tana nan ila yawmil qiyama, har tashin ƙiyama. Shi ko Sufyan bin Uyayna cewa yayi, wato kullu sahibi bid'atin zalilun, duk wani ma'abucin bid'a kaskantacce ne. Za ka ga masu yin bid'a ko da sun ɗaukaka sun sama, sai ka ga sun kaskanta, sun zo an mamanta da su kamar ma babu su. Mutum an manta da labarin shi, an manta da da ko shi ne ke faɗa, shi ke waye ne, saboda abin da ya shuka na bid'a tunda bai tuba ba, har abin nan sai ka ga ya zo mutane sun mamanta da shi, na nan ko ya mutu. Ya mutu sai a mamanta a shi na nan. Ko ba haka yake ta faruwa ba? Ƙasƙanci yana samun 'yan bida'a. Da farko za su zo kasuwarsu ta riƙa ci, su riƙa cara, amma daga baya Allah zai jefa masu ƙasƙanci, saboda mutane za su ta gane abin da suke jan mutanen na ƙarya, sai su gane. Daga nan sai ka ga ƙasƙanci ya same su, ko kuma ka ga ƙarƙashin wannan bida'a sun je suna ta aikata ayyuka na fasikanci. Sai ka ji su su ne abubuwa taɓa yara, sai ka ji su kula yara, sai ka ji su cin dukiyar marayu. Shikenan daga nan sai ka ji mutunci ya lalace, shikenan sai ya kaskanta. Wannan haka magabata suka faɗi ƙarƙashin wannan ayar. Saboda haka sai mu yi hattara. Allah ya ce wallazina amilu sayyi'ati, lalle waɗannan da suke aikata munanan ayyuka, sun matabu min ba'daha, sannan bayan sun yi su suka zo suka tuba, wa amanu, suka yi imani, inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim. Lalle ubangijinka bayan tuban nan nasu da suka yi, laghafurur rahim, shi mai karɓan gafara ne kuma mai yin rahama ne, mai jin kai ne. Kaga kinan da aka faɗi wancan cewa su sun riƙe ɗan wanda suka riƙe ɗan malaƙi za su gamu da fushin Allah daga ubangijinsu, kuma za su gamu da ƙasƙanci a rayuwarsu ta nan duniya, haka za su ƙasƙanta. To sai aka ce haka na ake ma duk wani mai wannan, amma in bai tuba ba. Duk babban laifi a ban duniya, a ban ƙasar nan, shine shirka. To shirkan mai shirka in ya tuba ya bari, Allah sai ya gafarta mashi, ya yafe mashi ko menene. To haka bid'a ma, da yadda za dan bid'a in ya tuba ya bari, Allah sai ya gafarta mashi. Shi yasa aka ce wallazina amilu sayyi'ati, wannan da suka aikata ayyuka munana, su shirka kenan, su abubuwa marasa kyau duk sun aikata su, wanda suke su ne sayyi'at, munanan ayyuka. To sai Allah Maɗaukaki yake cewa wannan abin da suka yin, sun matabu min ba'diha, suka tuba bayan wancan laifuka da suka yi, bayan suka zo suka tuba, wa amanu, suka yi imani, suka daina shirka, suka daina camfe-camfe da tsafe-tsafe da abubuwa na bid'a. Sai Allah ya ce inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Me Allah ya ce?
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce walamma sakata an Musa al-ghadabu akhadha al-alwaha, yayin da fushi wato ya kau daga Musa alaihi salam, akhadha al-alwaha, sai ya kwashi kuma ya ɗauki waɗannan alluna na attaura, wa fi nuskhatiha hudan wa rahma, a cikinsu akwai shiriya, akwai rahama daga Ubangiji, lillazina hum li rabbihim yarhabun, ga waɗannan da suke kankan da kai ga Ubangijinsu, to lallai abin da ke cikin attaura akwai shiriya gare su kuma akwai rahama. To kaga Annabi Musa da tafiya ta tafiya can ya roƙi Allah ya masa rahama ya gafarta masa da shi da ɗan uwansa, fushi kuma ya tafi.
Da alluna ya watsar da su bai sani ba saboda bakin ciki ana ta bauta ma wani ba Allah ba. To kuma sai walamma sakata. Sakata shine malamai suka ce ai sakana, fushin nan ya kwanta. Ashe kaga fushi wani abu ne da ke tasowa a zuciya. Shi yasa aka ce in kai fushi to ka je in kana tsaye zauna, in kana zaune kwanta, in da hali je kai alwala, tashi kai nafila. Amma kana zaune fushi ya zo ka tashi ka tsaya, to karuwa zai. In kana magana aka ce yi haƙuri kai shiru, to kai shiru. In ka ci gaba da magana fushin karuwa zai, saboda me? Shaiɗan zai zo ya aikin shi. Shi yasa wani da ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi kai man wasiya, ausin ya rasulullah, ya ce la taghdab. Kai man wasiya rasulullah, ya ce kada kai fushi. Kawai a taƙaice kalma ɗaya, la taghdab, shikenan. Ya sake cewa ka ƙara, yana ɗauka ta yi kaɗai, ya sake cewa kar kai fushi, ya sake so uku. Ashe fushi shine tushe na hanyoyin da shaiɗan ke bi ya shigo ma bawa. Kuma rashin sa haƙuri shine hanyoyi na cin nasara ga kowa. Shi yasa zaka ga manzanni an wato Allah ya ba su haƙuri. Kaga Annabi Musa lallai dole ne ya fushi, kuma ashe fushi akwai inda a shari'ance ake da kai fushi. Kamar yanzu irin wanda yayi ba za ka gana ta saba ma Allah kuma ba ruwanka kai ko a jikinka, kamar yanzu yadda ake rayuwa yanzu kenan. A gana ta keta dokokin Allah amma mutane ko a jikinsu ko ba su damuwa. Amma da za a taɓa wani abu na wani abu da suke so, to sai ka ga jijiyar wuya ta tashi. Ya gaji mutum yana faffaka, yana kumfar baki. Amma can an saba ma Allah bai ce komai ba, an taɓa haƙƙin manzo bai ce komai ba. Amma da za a taɓa shehin da yake bi ko wani malamin da yake a nan, sai ka ji nan kuma zai tashi yana su shi sai inda ƙarfin shi ya ƙare. To kaga Allah ya fi so ko shehin ko kuma malamin nashi. Kuna fahimta da kyau? Wa sannan an yadda kai fushi, kamar nan yadda Annabi Musa ya zo ya tara ana bauta ma wani ba Allah ba, dole ya fushi. Kuma ya bar jagora, dole ne tunda bai ji bayani ya aka yi, dole ne ya nuna fushin shi. Haka ya kamata. Akwai wasu mutanen da zaka ga su ba su taba nuna fushin su. Wani ko a gidan shi baya nuna, an yi ɓanna a gida ba zai magana ba, ana taba daidai ba bai magana, shi kowa kai bata ma kowa rai, kowa dai abin da ya shi kenan da ya je shi ba ruwan shi. A yi ɓarna, a ƙi tashi a yi sallah, a ƙi bin, a ƙi yin karatu, a ƙi zama daidai, a yi waye, ba ruwan shi, shiru. Ko wata haka take a cikin gida. Wannan ba daidai ba ne. Ana fushi inda ya dace a yi fushi, sannan kuma ana haƙuri inda ya dace a yi haƙuri. Duka kowane ana so ka tafi da shi yadda shari'a ta ce. Kada ka bari wurin fushin shi fushin ka bari har shaiɗan ya rinjaye ka. Wurin haƙuri kuma ka kai haƙuri inda bai dace ba, shi ma sai ka yi shi inda ya dace. Saboda haka kaga a nan wasakata an Musa al-ghadab, sai fushi kuma ya kwanta, ya lafa, ya kau ga Musa. Saboda haka akhadha alwaha, sai ya ɗauki waɗannan alluna, wa fi nuskhatiha hudan wa rahma lillazina hum li rabbihim yarhabun. Malamai suka ce yarhabuna daga kama rahabu, tsoro. To a nan wurin yakhda'una ne aka fassara shi, wato suna kankan da kansu kenan, ai ma'ana al-khudu. Walihaza addaha billam, ai aka ce li rabbihim yarhabun, ya zama ga ubangijinsu su masu kankan da kai ne. To a cikin kwafin da ya taho da shi na Attaura akwai shirya a cikinta, sannan akwai rahama ga bayin Allah masu kankan da kai ga Ubangiji. Mai Allah ya ce?
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce واختار Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Musa alaihi salam sai ya zaɓi mutum 70 cikin mutanensa limiqatina, Domin roƙonmu, domin wato neman afuwa daga gare mu. Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 su je su roƙi Allah ya yi masu gafara, ya yafe masu abin da suka yi na wancan laifi babba. San an ce ka zaɓi mutane, sai ka zaɓi wanda suke muhimmai. To sai ya zaɓe su, shine ya tafi zuwa ga miƙati da Ubangiji. Allah ya ce falamma akhadhatuhumur rajafatu, yayin da girgiza ta kama su, qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya. Ya Ubangiji, da ka so sai ka halaka su gabanin wannan lokaci, har ni ma gaba ɗaya. Kinan tun muna can gida, kowane yana cikin iyalinsa, a halaka su, amma na zaɓo su na taho da su, kuma gashi gaba ɗaya yanzu ga tsawa ko abin nan ta kama su. Domin a wani wurin ci aka yi fa akhazat humus saiha a cikin suratul Nisa, abin nan ko ba abin nan sa'iqa ka nake son ce, fa akhazat humus sa'iqatu, sai ga tsawa ta kama su, ya tafi da su, sai kuma gashi tsawa ta zo. A wani wurin aka ce girgiza kama a nan wurin. To shine Annabi Musa yake nadama da damuwarsa, ya ce a tuhulikuna bima fa'ala sufaha'u minna, ya Allah, yanzu ka halaka mu da abin da wawaye a cikinmu suke aikatawa ko suka aikata. In hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha, lallai kai wannan wata fitina ce wacce kake fitina wanda kaso, wa kuma tudillu biha man tasha, ka batar da wanda kaso da ita wannan fitina ɗin, wata hadi man tasha, kuma ka shirya da wanda kaso daga ciki. Anta waliyuna, kai ne majibincinmu, kai ne mai taimakonmu. Faghfir lana warhamna, ka gafarta mana kuma kai mana rahama. Wa anta khairul ghafirin, kuma kai ne fiyayyen masu gafara kenan. Wannan aya na ga kama nuna man lokaci ya ƙare, ɗan sauran sharhin ta ina ga sai mu bari sai gobe insha Allahu, sai mu ƙarasa sharhin nata. To ai shi ya ce ya ƙare. Ai to ai ya ƙyale shi, goben sai mu karanta sharhin yadda zai samu ya shiga, ya zama cewa mun ji me malamai suka ce kan an taho gaba ɗaya tsawa ta kama su, ta halaka su koko ba ta halaka su ba, sun rayu. Sai mu ji zuwa gobe insha Allahu. Abin da mu karanta daidai, Allah ya mana tare a alada. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta. Wannan ruwa da Allah ya sauka mana, Allah ya sa ya zama albarka a rayuwarmu, Allah ya sa ya zama mai albarka. Gari Allah mun gode, Allah mun gode, kai ne mai rahama, kai ne mai jin kai, kai ne mai saukar da baiwa ka saukar mana. Allah ka ƙara mana, Allah ka sa ya zama mai amfani. Wannan azumi da muke, Allah ka sa ya zama sababin shigan mu aljanna. Allah ka karɓa mana. Wannan kwanaki da muke ciki na 10 ta ƙarshe, Allah ka haɗa mu da alkhairan da ke ciki. Allah ka azurta mu da dacewa da daren Lailatul Qadri. Allah, masu neman addu'a, Allah ka san bukatunsu, Allah ka biya masu. Mu ma ka san namu bukatun, Allah ka biya mana. Allah ka gafarta ma magabatanmu, Allah ka gafarta ma mahaifanmu, Allah ka gafarta ma malamanmu, Allah ka gafarta ma dukkan al'umma ta musulmi. Mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.